Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma a wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Rabi'atu Kabir ce ke maku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane 3,500 ne aka kashe a rikicin ƙungiyoyin 'yan daba a Haiti. Nan gaba kaɗan Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu zai yi jawabi a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a daidai lokacin da sojojin Isra'ila ke ci gaba da musayar wuta da Hezbollah. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan Adam sun fara tsokaci kan matakin shedkwatar tsaron Najeriya na sakowa tare da korar sojan ruwan nan da aka yi zargin an ɗaure shekara 6, Seaman Abbas, daga bakin aiki.
Abin da za mu iya yi shine za mu iya shigar da ƙara, mu kai kotu, mu ce muna so a yi masa adalci. A wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da za mu yi. A yanzu haka muna gudanar da bincike.
Gwamnatin Najeriya ta ce ta fara biyan ma'aikatanta sabon albashi da aka gina kan mafi ƙanƙantar albashi na ₦70,000 daga jiya Alhamis, kuma tuni wasu daga cikin ma'aikatan suka tabbatar da hakan.
A lallai wannan abun gaskiya ne, ya tabbata. Jiya na sami wannan tsarin mafi ƙarancin albashi wanda gwamnatin tarayya ta bayar. Tabbas ya tabbata haka yake.
To shirin na ɗauke da waɗannan da ma wasu rahotannin, amma yanzu ga Zulaihat Abubakar Kibiya da labaran duniya.
Wani sabon rahoto da Ofishin Kare Haƙƙin Bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya fitar ya ce an kashe dubban mutane a rikicin Haiti tun farkon wannan shekara. Rahoton ya ƙara da cewa ƙungiyoyin 'yan daba da suke iko da yankunan Caribbean na amfani da fyaɗe wajen hukunci da yi wa jama'a barazana.
Thousands of people are being killed by the armed gangs.
Wakiliyar BBC ta ce dubban mutane ƙungiyoyin 'yan daba suka kashe ko suka yi garkuwa da su tare da tilasta musu shiga ƙungiyoyi, sannan duk guraren hukuma sun rushe. Kwamishinan kare haƙƙin 'yan adam a Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci hukumomin ƙasar da kuma ƙasashen duniya su ƙara ƙaimi wajen maido da kwanciyar hankali da kuma kare al'umma. A halin yanzu Kenya na jagorancin wata ƙaramar tawagar tsaro ta ƙasa da ƙasa a Haiti. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu na jawabi a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a daidai lokacin da sojin Isra'ila ke ci gaba da kaiwa Hezbollah farmaki a Lebanon, yayin da ƙasashen duniya ke ƙara kira da a tsagaita wuta. Mambobi masu tsatsauran ra'ayi a gwamnatin Mr. Netanyahu sun yi watsi da buƙatar tsagaita wuta da Amurka da Faransa suka bujiro da su.
Israel military saying that they need more time to.
Wakilin BBC ya ce a Isra'ila sojoji na cewa suna buƙatar ƙarin lokaci don rage ƙarfin Hezbollah da kuma lalata gine-ginen da ƙungiyar ta yi amfani da su. Isra'ila ta sake kai wasu hare-hare a kudancin Lebanon. Ministan lafiya na Lebanon ya ce an kashe mutane 25. Kafofin yada labaran Siriya sun ce wani hari da Isra'ila ta kai ya kashe sojoji biyar a kusa da kan iyaka da Lebanon. Hezbollah ta ce ta sake harba makaman roka a arewacin ƙasar ta Isra'ila. Shugaba Zelensky yana birnin New York don ganawa da Donald Trump, wanda ke ci gaba da sukar tallafin kuɗi da Amurka ke baiwa Ukraine a yaƙin da take gwabzawa da Rasha.
Mr. Trump also characterized the Ukrainian leader
Wakilin BBC ya ce Mr. Trump ya kuma bayyana shugaban na Ukraine a matsayin fitaccen ɗan kasuwa a duniya. Yayin wani taro a fadar White House ranar Alhamis, shugaba Biden ya jaddada mahimmancin samun nasarar Ukraine a yaƙin. Tattaunawar na zuwa ne lokacin da mahukuntan yankin Odessa da ke kudu maso yammacin Ukraine suka ce an kashe mutane uku a wani hari da Rasha ta kai tashar jiragen ruwa da ke birnin Izmail da jirage marasa matuƙa. Mutane 11 ne suka jikkata da suka hada da wani yaro ƙarami. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Wani alkali a Birtaniya ya aike da wasu masu fafutukar kare sauyin yanayi gidan kurkuku sakamakon samun su da laifin watsa miya a wani zanen furanni na Vincent van Gogh. Phoebe Plummer za ta zaman shekaru 2 yayin da Ana za ta yi watanni 28 a gidan kurkukun. Alƙalin ya shaidawa masu laifin cewa ba su da ikon aikata abin da suka yi.
Ƙungiyar masu rajin kare sauyin yanayi ta Just Stop Oil na neman a daina amfani da makamashi mai gurɓata muhalli daga yanzu zuwa shekara ta 2030. Rundunar sojin Sudan ta ce ta ƙwace wasu muhimman wurare a babban birnin ƙasar da kewaye, kwana guda bayan ta kai sabon farmaki kan dakarun RSF. Sojoji sun bayyana nasarar da suka samu a Khartoum da kuma birnin Bari, inda suka yi amfani da artillery da hare-hare ta sama da kuma ƙasa. A ranar Alhamis, shugaban rundunar RSF, Janar Hamdan Dagalo, ya shaidawa taron Majalisar Ɗinkin Duniya cewa ya shirya don amincewa da tsagaita wutar. To amma Janar Abdel Fattah al-Burhan ya ce ba zai yiwu a cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da RSF ba har sai sun janye daga yankunan da suka mamaye tun farkon fara yaƙin basasar. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaida Zulaihat Abubakar Kibiya da ta karanto mana labaran duniya. To bayan labaran duniyar daga nan sashen Hausa na BBC, yanzu kuma sai rahotanni. Wani sabon rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce dole ne ƙasashen duniya su ƙara ƙaimi wajen samar da zaman lafiya a Haiti. Rahoton na Hukumar Kare Haƙƙin Ɗan Adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce sama da mutane 3,500 ne aka kashe a rikicin na wannan shekarar. Haiti dai na fama da rikicin ƙungiyoyin 'yan daba. Ga rahoton Muktar Adamu Bawa.
A cewar rahoton na Majalisar Ɗinkin Duniya, al'ummar ƙasar Haiti na fuskantar rashin imani da kuma aikata laifuka, inda 'yan daba ke kashe dubban mutane ko su yi garkuwa da su ko kuma su tilasta musu shiga cikinsu. Rahoton ya ce an daina rayuwa wadda ta dace da bil'adama a cikin ƙasar. Ayyukan gwamnati sun durƙushe kuma babu tsarin kula da lafiya. Sannan 'yan ƙasar Haiti fiye da miliyan 1.5 na fuskantar matsananciyar yunwa. A cikin watan Yuni ne wata tawagar 'yan sandan Kenya ta isa ƙasar Haiti domin tabbatar da zaman lafiya. Sai dai a cewar rahoton ana buƙatar kayan aiki da kuma ƙarin jami'an tsaro da kuɗi don tabbatar da nasarar aikin samar da zaman lafiya a ƙasar, wadda ita ce mafi talauci a yankin Caribbean. Rahoton ya ƙara da cewa 'yan daba waɗanda ke iko da wasu sassa na ƙasar, musamman babban birnin ƙasar Port-au-Prince, na amfani da cin zarafi ta hanyar lalata domin cusa tsoro a zukatan al'umma. Rahoton ya kuma yi kira da a ɗauki tsauraran matakai akan 'yan daban Haiti ta hanyar daina siyar musu da makamai, da hana su taɓa kadarorinsu da kuma haramta musu yin tafiye-tafiye zuwa ƙasashen waje.
Rahoton da Muktar Adamu Bawa ya haɗa mana kenan. To yanzu kuma bari shirin ya nufi Najeriya, inda shedkwatan tsaron Najeriya ta tabbatar da sako sojan ruwan nan Seaman Abbas da ake tsare da shi har tsawon shekara 6. Mai magana da yawun shedkwatar tsaron ta Najeriya, Brigadier Janar Tukur Gusau ne ya tabbatarwa da BBC sako Seaman Abbas ɗin tare da cewa an kore shi daga bakin aiki. A farkon wannan dai watan ne bidiyon matar Seaman Abbas ya bayyana a kafafen sada zumunta bayan hirar da ta yi a shirin Brekete Family na tashar Human Rights Radio, inda ta yi zargin rundunar sojan Najeriya da tsare mijinta har tsawon shekara 6 cikin mummunan yanayi, lamarin da ya kai shi ga samun taɓin hankali. Ga rahoton Badriyya Tijjani Kalarawi.
Kamar yadda labarin tsare shi ya bayyana a kafar talabijin ta Brekete Family, haka ma batun sako shin ya sake ɓulla ta wannan kafar. Takaitaccen bidiyon da ya nuna matar Seaman Abbas ɗin, wato Husaina, tana gunjin kuka da riƙe mijin nata, yana ce mata ki yi haƙuri, ki yi shiru. A nan ne kuma take faɗin sun kore shi daga bakin aiki. Kan wannan batu na tuntuɓi shalkwatar tsaron Najeriya domin jin ƙarin bayani. Kuma mai magana da yawun shalkwatar, Birgediya Janar Tukur Gusau, ya tabbatarwa da BBC sakin Seaman Abbas a jiya Alhamis da kuma tabbacin an kore shi daga bakin aiki. Sai dai kuma babu ƙarin bayani bayan wannan. Batun tsare Seaman Abbas dai na tsawon shekaru 6 ya tada ƙura a Najeriya, musamman ma dai a kafafen sada zumunta. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da fitattun mutane sun yi ta yakuwar a sako shi da bin kadin abin da ya janyo har aka tsare shin. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta ce babu adalci abin da ya faru. Malam Isa Sanusi shine daraktan Amnesty International a Najeriya. Ya kuma Damun yadda suka ji da sako Seaman Abbas.
To, labari ne mai daɗi kuma ya nuna akan cewa idan mutane suka tashi suka yunkura za su iya 'yantar da kansu, sannan kuma idan mutane suka ga ana abu ba daidai ba, ba shiru za su yi ba, ya kamata su yi magana. Amma kuma har yanzu akwai lauje cikin naɗi domin ya shafe shekara 6 a tsare. Ba wanda ya kamata, komai girman laifin da mutum ya yi, bai kamata ya kai wannan lokacin ba tare da shari'a ba. Don haka sallamarsa da sakinsa ba shine kaɗai ansa ba.
Tun daga bayanin matar Seaman Abbas na farko dai ake ta yada jita-jitar ya samu taɓin hankali. Ko a wannan sabon bidiyo na Brekete Family, alamu sun nuna Seaman Abbas ɗin ya rame matuƙa. Amma Malam Isa Sanusi ya ce likitocin da lamarin ƙwaƙwalwa ya shafa su ne kaɗai za su tabbatar da yanayin lafiyarsa.
Waɗannan duka labarai ne da mutane suke bayarwa, amma dai ni na sani akan cewar mutumin da ya shiga irin waɗannan hali dole yana buƙatar wata kulawa ta musamman. Abin da dai kawai dai za mu ba da shawara shine na farko a jira a ga waɗanda suke binciken lafiyar ƙwaƙwalwa da tunanin mutum me za su ce akan abin da yake ciki.
Tun da fari shalkwatar tsaron Najeriya ta ce za ta gudanar da bincike kan abin da ya faru da har ya kai ga kamawa da kuma tsare Abbas har wannan lokacin. Amnesty International ma ta ce dole rundunar sojin Najeriya ta yi bincike da duba tsarin shari'ar su kan duk wani Sanusi na Amnesty International ya ce su ma za su shiga batun gadan-gadan domin kwato wa Seaman Abbas ɗin hakkin shi.
Abin da za mu iya yi shine za mu iya shigar da ƙara mu kai kotu mu ce muna so a yi masa adalci. A wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da za mu yi. A yanzu haka muna gudanar da bincike mu ga meye ne ainihin daga ranar da abin ya faru zuwa yau, meye da meye ya faru har aka kai ga inda aka kai, saboda mu samu sahihan bayanai da za su taimaka mana wajen ganin cewa mun yi amfani da batunsa ya zama kamar misali na kawo ƙarshen irin hukunci na zalunci da ake yi a wasu hukumomin Najeriya. Ya kamata jami'an sojan Najeriya su duba tsare-tsarensu, su duba tsarin shari'ar su da tsarin hukuncinsu. Idan da diya da za a biya shi, a biya shi diya, domin ba zai yiwu yayi waɗannan shekaru 6 a banza ba.
Bisa al'adar aikin soji dai da ma sauran ayyukan gwamnati a Najeriya, idan aka kori mutum daga bakin aiki, to ba za a bashi hakkokinsa ba. Kotun soji ce kuma kaɗai take da hakkin korar mutum daga aikin soji a Najeriya. Badriya Tijjani Kalarawi, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta dakatar da wasu manyan jami'an hukumar gidajen yarin ƙasar biyu kan zargin su da hannu a karɓar na goro daga fitaccen ɗan daudin nan Idris Okuneye da aka fi sani da Bobrisky. Wannan dai na zuwa ne bayan ɓullar wani saƙon murya da aka ce ta Bobrisky ce, inda yake kirarin cewa an baiwa jami'an maƙudan kuɗaɗe domin su kai shi gida mai kayan alatu a maimakon tsare shi a gidan yari lokacin da aka yanke masa hukuncin ɗaurin watanni 6 saboda walakanta naira. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Wata sanarwa da sakataren hukumar da ke kula da gudanar da hukumomin Civil Defense da ta gidajen yari da ta shige da fice da kuma ta kashe gobara, wato CDCFIB, Jafaru Ahmed ya saka wa hannu, ta ce jami'an da aka dakatar sun hada da Michael Anugwa, mataimakin kwantarola mai kula da gidan yarin Kirikiri da ke jihar Legas, sashe mai matsakaicin tsaro, sai kuma Sikiru Adekunle, mataimakin kwantarola mai kula da ɓangaren gidan yarin mai cikakken tsaro. Sanarwar ta ce an dakatar da su ne domin ba da damar yin bincike kwakwara kan wannan badakalar. Wannan sanarwar dai ta zo ne kwana ɗaya bayan da ministan lamuran cikin gida Olubunmi Tunji Ojo ya bayar da umarnin yin cikakken bincike kan wannan zargin na karɓar rashawa da kuma cin hanci a hukumar gidajen yarin ƙasar bayan bular wannan murya. A cikin muryar wadda aka ce ta Bobrisky ce, an jiyo mai maganar na cewa bai yi ko kwana ɗaya ba a gidan yari lokacin da aka yanke masa ɗaurin watanni 6 saboda walakanta naira. Mai maganar ya yi zargin cewa akan hanyar sata zuwa gidan yari wani mai gidansa ya kira shi ya ba shi tabbacin cewa ba zai shiga gidan yari ba, zai sa a kai shi wani gidan mai kayan alatu kusa da kurkukun. Ya ci gaba da cewa bayan da mai gidan nasa ya magana da waɗanda ya magana da su ne aka kai shi wani gida kuma aka ce masa kada ya fito waje sai ya kammala wa'adin ɗaurin da aka yi masa.
Ya kuma ce shi ma mutumin da ke da gidan ya ce za a bashi naira miliyan 10. Sai dai mai maganar bai faɗi sunan mai gidan nasa da kuma jami'an da suka shiga suka fita wajen kai shi wannan gidan a maimakon kurkuku ba. Gwamnatin Najeriya da bata faɗi tsawon lokacin da za a ɗauka ana gudanar da bincike kan wannan abin fallasa ba, wanda ke ci gaba da ɗaukar hankalin 'yan ƙasar musamman a shafukan sada zumunta tun a ranar Talata ta wannan makon lokacin da wannan murya ta ɓulla. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 3 da minti 14 agogon Najeriya da Nijar, 2:14 agogon GMT da Ghana. Muna gabatar muku da wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za ku iya sauraron mu akan wayar salula a kowane lokaci ake buƙata. To gaba a cikin shirin za mu je Ghana inda al'ummar ƙasar ke koka kan halin matsin rayuwa, amma kafin nan yanzu bari mu je Japan. Da tsohon ministan tsaron ƙasar Shigeru Ishiba ya samu nasarar lashe zaɓen shugabancin jam'iyya mai mulki. Mr. Ishiba dai zai maye gurbin Prime Minister mai barin gado Fumio Kishida a matsayin shugaban Japan. Jam'iyyar LDP mai mulkin ƙasar ta kwashe gwamman shekaru tana mulkin ƙasar duk da rikicin cikin gida da ya mamaye ta. Ga fassarar rahoton Shaima Khalil.
Wannan shine kan tsaro da kuma sakatare janaral na jam'iyyarsa ta LDP. Ya ƙware kan kulle-kullen siyasar cikin gida ta jam'iyyarsa da kuma harkar tsaro. Sai dai ana ganin jam'iyyar tasa na buƙatar sabon jini, musamman idan aka yi la'akari da cewa ta ƙudiri aniyar farfaɗo da ƙimarta da kuma amincin da ke tsakaninta da al'ummar ƙasar, waɗanda wasu abubuwa ne da ta rasa a cikin watannin da suka gabata, sakamakon koma bayan tattalin arziki da matsin rayuwa da iyalai da dama ke fuskanta a cikin ƙasar da kuma badakalar siyasa. Manufofin tattalin arzikin sabon firaministan sun haɗa da ƙara albashi domin magance matsalar tashin farashin kayayyaki. A jawabinsa bayan da aka sanar da nasararsa, Mr. Ishiba ya sha alwashin yi wa ƙasarsa hidima.
国民を信じ、勇気と真心を持って真実を語り、この 日本国をも う一度皆が笑顔で暮ら す安全で安心 な国 にす るため、石破 茂全力を尽くし てまいります。
Ya ce, "Zan iya ƙoƙarina wajen ganin na yarda da al'ummata ta hanyar faɗin gaskiya, kuma zan mai da ƙasar ta zama wuri mai aminci da tsaro, ta yadda kowa zai sake rayuwa cikin fara'a da farin ciki."
どうぞよろし くお願い申し上げます。ありがとうございます。
Mr. Ishiba zai karɓi mulki ne daga Firaminista mai barin gado Fumio Kishida, wanda ya sauka bayan shekara 3 kan karagar mulki.
Raliya Zubairu kenan da fassarar rahoton Shaima Khalil. To yanzu kuma bari mu je Ghana inda ƙasar ke fama da matsalar tsadar rayuwa da raguwar hawa farashin kayayyaki da kashi 20.4 cikin ɗari a cikin watan Yuni. Sakamakon wani shiri na dala biliyan 3 da Bankin Lamuni na Duniya IMF ke tallafawa. Farashin abinci na ci gaba da hauhawa, lamarin da ya jefa iyalai da dama a ƙasar cikin talauci. Ga rahoton Thomas Naadi.
So the first thing you have to do is to wash your watermelons and then the vegetables. So the first thing you have to do is to wash your watermelons and then the vegetables that you'll be getting under.
Ellen K. Bafo 'yar Ghana ce mai shekara 30 daga Takoradi a yammacin Ghana. Ta samu ta hanya ta daban don shawo kan hauhawar farashin kayayyaki. Ta maye gurbin amfani da tumatir da kankana don girke-girken abincin gida.
I used to go to the market just to get fresh goods for my videos, but now I do. I'm going to the Jubilee Market in Takoradi to shop some ingredients for my watermelon stew.
Nakan je kasuwa kullum don in samo kayan lambu da zan nuna bidiyo ta hanyoyin sada zumunta. Amma yanzu na tanadi kayan lambun da yawa a gida, saboda kowace rana ana samun hauhawar farashin abinci daban-daban.
And I choose watermelon because I think it's quite affordable.
Alƙaluman hauhawar farashin kayayyaki na baya-bayan nan da gwamnati ta fitar sun nuna cewa farashin kayan abinci kamar kayan lambu ya haura da kashi 37. Don haka, Ellen ta kasance tana koya wa mabiyanta na dandalin sada zumunta yadda ake shirya miya da kankana domin shawo kan tsadar tumatir.
I'm going to the Jubilee Market in Takoradi to shop some ingredients for my watermelon. I used to go to the market every day just to get fresh goods for my videos, but now I do stock the house because I know each and every day there will be different prices on food items.
Zan je kasuwar Jubilee da ke Takoradi don samo kayan abinci na kankana da zan haɗa miya da ita. Na zaɓi kankana ce domin tana da arha. Cikakkiyar kankana tana kan sidi 30, tumatir guda uku shi ne kusan sidi 10 na Ghana.
Also, shooting content, I use a lot of electricity because of the stove and all that.
Kuma ina tsammanin ba zai wadatar da ni da iyalina ba saboda abubuwa suna da tsada sosai.
Gwamnati ta fara shuka kayan abinci da ayyukan yi a cikin shekara ta 2017, amma hakan bai zo da nasara ba wajen magance matsalar tsadar abinci a ƙasar.
Haƙo ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba sun lalata filayen noma da rashin kyawun hanyoyi da za su kai ga gonaki daga birane, wanda hakan ya haifar da asarar kashi 40 cikin 100 bayan girbi. Yayin da ƙarin kuɗin dakon kayayyaki ya yi sama sakamakon tashin farashin man fetur da ke ci gaba da tashin farashin kayan abinci. Ina a kasuwar Agbogbloshie, ɗaya daga cikin manyan kasuwanni a babban birnin Ghana. An baje kolin kayayyakin abinci a nan. Muna da tumatir da barkono da doya da albasa. An samu raguwar hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar a watannin baya-bayan nan, amma har yanzu farashin kayan abinci na da tsada. Gwamnatin ƙasar da kuma hukumar ba da lamuni ta duniya IMF sun bayyana cewa tattalin arzikin ƙasar na nuna kyakkyawan sakamako, amma fa har yanzu bai kai ga talakan ƙasar ya yi son barka ba. A cewar masanin tattalin arzikin ƙasar Ghana Godfrey Bobkin, danganta hauhawar farashin sakamakon wasu muhimman abubuwa.
Complement the limited domestic supply.
Duk da cewa lokacin girbi ne, sabon amfanin gona bai zo kasuwa ba kamar yadda ake tsammani, wanda ke haifar da damuwar cewa hauhawar farashin kayayyaki na iya raguwa sosai. Haka kuma, magance matsalar ƙarancin abinci ta hanyar shigo da shi daga ƙasashen waje yana haifar da ƙarin ƙalubale saboda rashin isassun kuɗin ƙasashen waje.
'Yan ƙasar Ghana za su kada ƙuri'unsu a cikin watan Disamba a wata fafatawa mai zafi tsakanin 'yan takara biyu masu farin jini, inda dukkansu ke mai da hankali kan yadda za a warware matsalar tattalin arzikin ƙasar. Al'ummar Ghana irin su LK na fatar tattalin arzikin ƙasar zai farfado idan sabuwar gwamnati ta hau mulki a watan Janairu shekara mai kamawa.
Umar Shehu 'Yan Leman kenan da fassarar rahoton Thomas Naadi. To daga batun tsadar rayuwa a Ghana sai kuma na ƙarin albashi a Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta ce ta fara biyan ma'aikatanta sabon albashi da aka gina kan mafi ƙanƙantar albashi na naira 70,000 daga jiya Alhamis. Wannan na zuwa ne watanni 7 bayan fara tattaunawa kan ƙarin albashi tsakanin gwamnati da kuma ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar NLC. A ranar 29 ga watan Yulin da ya gabata ne shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu kan dokar ƙarin mafi ƙanƙantar albashi daga naira 30,000 zuwa naira 70,000 bayan tattaunawa mai tsawo da ƙungiyar ƙwadagon ta ƙasar. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Da yake tabbatar da fara biyan sabon albashin a wata hira da BBC, daraktan yaɗa labarai na ofishin babban akanta na ƙasa a Najeriya, Bawa Salihu Mokwa, ya ce tuni ma'aikatan suka fara ganin kuɗaɗensu a asusun bankunansu.
Eh, daga jiya shine cewa an riga an biya albashi, amma ya rage yanda zai sauka account na kowa da kowa da bankuna. To yasa muka ce daga jiya, kuma in kowa ya gan albashin shi daga jiya ɗin ko kuma in yau ya gani, in Allah ya yarda zai gan wannan new albashi na minimum wage. Duka wayanda suke ake biyan su through IPPIS wanda organization namu suke biya za su ga nasu. Inda za ka san cewa za a biya, in ka cire payslip naka ka duba, za ka gani duka an yi indicating ba za a biya.
Wasu ma'aikatan da na zanta da su su ma sun tabbatar da samun ƙari a albashinsu tun a jiya Alhamis.
Eh, lallai tabbas an fara biyan ma'aikata na gwamnatin tarayya wadda nake wa aiki. Jiya bankuna suka fara tura ma'aikata, tabbas da ni da sauran abokan aiki na mafiya yawancin mu duk mun samu.
A lallai wannan abun gaskiya ne, ya tabbata. Jiya na sami wannan tsarin mafi ƙarancin albashi wanda gwamnatin tarayya ta bayar. Tabbas ya tabbata haka yake.
Sai dai ma'aikatan sun ce an yi musu ƙari ne na bai ɗaya a kowane matakin aiki.
Dukkan ma'aikata daga Sama har ƙasa kowa an ƙara mishi abin da Bature yake kira flat rate na ₦40,000. To bayan wannan ₦40,000 ɗin, idan har kana da wani allowance wanda ma'aikatar ku take baka, shine zai haura akan wannan 40,000.
Ni abin da na samu, na samu ƙarin 40,000 ne. Sakamakon akwai tebul wanda bai fito ba, wanda suka ce zuwa ƙarshen Oktoba da za mu shiga, in tebul ɗin ya fito kowa zai daidaita, amma kamar flat rate haka suka bayar.
To game da wannan ƙorafin na ƙarin naira 40,000, daraktan watsa labaran Bawa Salihu Mokwa ya ce.
To ai dama in kika duba minimum wage ne ake magana kan shi, kuma aka ce an mai da shi 70. To in aka haɗa 40 da 30 ba ya zama 70 ba? To shi maganin kenan.
Duk da wasu al'umman na yabon gwamnati bisa ƙarin, wasu 'yan Najeriya na ganin wannan ƙari na albashin ma'aikata ba zai taɓuka abin a zo a gani ba idan aka yi la'akari da yadda tattalin arzikin ƙasar ya taɓarɓare da matsin da al'umma ke ciki sakamakon cire tallafin man fetur da aka yi. Aisha Aliyu Jafar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda Majalisar Dattawan ƙasar ta amince da ƙudurin kafa hukumar raya yankin kudu maso yammacin Najeriya. Wannan na zuwa ne bayan nazari tare da amincewa da rahoton wani kwamitin ayyuka na musamman na majalisar, inda majalisar ta amince da ƙudurin nan take ta hanyar amfani da muryoyin 'yan majalisar da suka amince. Sanata Buhari Abdul Fattah ɗan majalisar dattawa ne mai wakiltar Oyo ta Arewa, kuma yana cikin kwamitin da suka yi aikin tabbatar da hukumar. Ga kuma ƙarin bayanin da ya wa Zaharaddin Lawan.
A kasan abun da aka fara tun da muna 8th Assembly ne da 9th Assembly da aka yi na Northern, aka zo aka yi na South East, aka zo aka yi na North West.
Wato tun majalisa ta takwas da ta tara da aka yi.
Da aka yi. To, mu lokacin ba mu samu mun yi ba na South West. Amma da aka fara a na tara din bai shiga ba.
Wato ba samu an kammala ba.
Ba samu an kammala ba. To, da aka fara kwanan nan Gbenga Daniel ya kawo muka yi caucus meeting namu, muka ce to mu yi presenting kuma. To da Allah ya yi kuma an kammala ni samara. Abin da ake yi ne an yi ne domin a samu karin gaba. In aka samu mutanen da suke da hankali, da suke da tsoron Allah, da za su yi abubuwa tsakaninsu da Allah, so da a samu ci gaba a kowane ɓangare.
Amma baka ga za a ce kamar dan kun ga an yi wa sauran sassan Najeriya kamar arewa maso gabas kukan nace sai an yi?
Ah, to in aka yi wannan me akwai wani abu a cikin wannan ne, akwai wani alhaki a kai ne? In ka sa riga mai kyau ne ma na je na sa, akwai wani alhaki ne? Ai wannan ba alhaki. Amma batun gaskiya ma ka gane ko ba haka ba ne. An gane ne kamar duk abun da zai kara musu masu ci gaba, shi yasa aka yi. Amma in wani ya ce domin an yi ma arewa, an yi ma kudu, an musu ai ba don son kai ba ne. An musu ne domin su ma su samu ci gaba. In mu muka yi, ba ko wannan ba laifi ba ne.
Amma ana ganin kamar su sauran waɗancan yankuna an yi waɗannan hukumomi ne saboda buƙatar da ake da ita na yaƙe-yaƙe da abubuwa na da ke yankin.
A Najeriya yau tsakaninka da Allah akwai wajen da ba yaƙe-yaƙe, akwai wanda ba wajen da ba dokin mutane, akwai wajen da abubuwan da yake arewa yau babu. It's just like ka ce an yi wani Minister of Agric a Maiduguri, ka zo ka ce ya aka yi shi a kudu, su ma ba su jin yunwa ne. Wannan Najeriya yanzu ya kamata mu wuce gaba akan an yi ma wannan shi yasa aka yi ma wannan. Yaya za mu yi mu samu ƙasar nan namu mu samu zaman lafiya?
Kamar ta ya wannan hukuma ta raya yankin kudu maso yammacin Najeriya zai taimaka wajen ciyar da harkoki a wannan yanki?
Gaskiya ne.
Bari mu baka na farko, the moment da aka fara yanzu, irin karɓan mutane aiki. Farko, na biyu, akwai abubuwa kamar manomai a kudu, in aka sa ido a kai zai taimaka mu da cikin abubuwa da yawa. Maganan gaskiya ce.
Gashi yanzu an amince da wannan hukuma, an samar da ita. Menene abu na gaba yanzu?
Na gaba yanzu da za a kai ma president, in Allah ya dan ya sa hannu, shi a san yadda za a fara a wajen mu yadda aka yi na mutanen gaba.
Sanata Buhari Abdul Fattah, ɗan majalisar dattawa a Najeriya.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Zaben gwamnan da aka yi a jihar Edo ya bar baya da ƙura, inda masu sa ido da kuma jam'iyyun adawa na PDP da LP ke zargin an yi aringizon ƙuri'u.
To INEC ma bata yarda da na'urar da ta sa ba, saboda duk aikin da take ba kan na'ura ba ne. Result da aka yi finally aka yi declaring wannan mutum da shi ba shine result da yake kan na'urar INEC ba ma.
Kuma shi akwai IReV portal na INEC din, shi din ma duk an tura masa sakamako akan lokaci. Sai dai an samu akasi tsakanin abin da aka tura IReV portal din da abin da kuma aka bayyana ma jama'a kan shi ne sakamakon zaɓen.
Sai dai jam'iyyar APC da ta yi nasara tana san barka.
Muna cikin farin ciki, kuma wallahi ba zan iya fasata maka irin farin cikin da nake ciki yau ba. Za mu yanka shanu da raguna, muna celebration sosai.
Ko ya kuke ganin zaɓen ya gudana? Shin INEC ta taka rawar gani wajen gudanar da zaɓen? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To domin shiga cikin shirin wanda za mu kama ku da ƙarfe 8:30 na daren yau Juma'a agogon Najeriya da Nijar idan Allah ya amince, sai ku aiko mana da ɗan takaitaccen ra'ayinku a shafinmu na BBC Hausa Facebook. To ma sauraron mu, za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com don karanta labaran da muka wallafa maku. Akwai labarin basaraken Zamfara da ya yi wata 7 bayan karɓar kuɗin fansa ba a sako shi ba. Akwai kuma gwamnatin Najeriya ta nemi ƙarin tallafin Majalisar Ɗinkin Duniya kan ambaliyar Maiduguri. Akwai kuma bidiyo na kusan malaman ku tare da Sheikh Ɗan Azumi Musa Tafawa Balewa. To da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin wanda Raliya Zubairu ta shirya, Fatawul Muhammad ya haɗa mana sauti. Sunana Rabi'atu Kabirinka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa mu ni lafiya.